Billahi lazi la ilaha illa huwa, duk wannan kama kaman da yan birni yan suka zo suke zuga Barau, suke zuga shi i fito yi wai takarar gwamna ko a mutu. Da wa za ka yi siyasa, Barau? Ni yanzu a kudancin Kano ka je ka ibo wasu labilitin mutane, wai da su zaka zo. To ga mu ga su, ai mu ne matasa kuma mu ne masu jama'ar ko. Billahi lazi la ilaha illa huwa, in wannan bugen ce ta Barau, a kawo mai mutane su wanke shi, a kawo wannan, wallahi in wannan zami bai isa ya kama kafa wannan team din da aka zo aka hada ba.
Wani team? Me yasa ya baka mamaki?
Shehu Isa Direba ko sati 2 ba ya je da appointment din Barau, zai sauka, zai dawo team din su Barau, zai shigo. I Mutala ya ce mu ba ma sawa mutum ya sauka, in ka ga dama ka je kai. Wannan bai samu ƙofa ba, kuma sai an hada shi da Abba Bichi. Ya ga Abba Bichi shine wai zai dawo team ɗinsa. Aka ce siyasa ba a mata haka, in za ka yi za ka yi, in ba za ka yi ba ba za ka yi ba. Capacity ka da kwarjinin ka shine zai sa a karɓe ka.
Amma ta yaya za mu ta yaya za mu yarda da kai cewar shehun nan ya je da takardar?
Shehun nan ba ko minti Me yasa shehu ya fito yake maganganu, ike wasu maganganu wanda a mazaɓarka kai ba kowa bane? Ko wata 2 ba ai ba aka kore ka a mazaɓarka saboda kana haɗa musu rigima, kana zage-zage. Ka zo ɗin nan duk jihar Kano lokacin da ka butulce wa Shekarau, su Gandujan nan, su Mutalan nan, su Abba Bicin nan, duk su ne, duk wanda ka sani can kake zagayewa ana riƙe da kai. Yau dan kana tunanin ka je neman ka ajiye takarda ba a karɓe ka ba, shine zaka fito ka ci mutuncin Abba.
Kana cewar ya sun taimake shi a zaɓen da aka yi a wancan
Dawo da shi billahi lazi ba dan Murtala Sule Garo ba, Barau bai isa ya dawo takarar wannan da zai samu DSP ba. Ba dan su Gwarzon sun zo sun rufa su Abba Bicin ba, billahi azim Barau bai isa ya dawo wannan sanatar da yake kai ba. So abubuwa ne suke ta tasowa, ba mu so mu niyyar magana yanzu ba saboda muna ɗan jiran lokaci. Ita kuma siyasa an ce shirin zaune ya fi na tsaye. Already akwai abubuwan da suke tafiya a siyasance, musamman siyasa mu ta jihar Kano, wanda ba a daɗi. Abubuwa a baya tun ana zuwa a ɗebo 'yan zuba, 'yan maraba, 'yan kwanar ina ne, 'yan jabi, a kai wa Barau ya je ya ce ya karɓi 'yan Kwankwasiya, ana dawowa ana cewa a wanki gara. To tun wannan lokacin muke ta yunkurin mu yi magana, muke bin abin a hankali.
Amma me yasa ba ku yi magana a wancan lokacin?
A lokacin ai siyasa ce. Abinda muke kallo na farko, har yanzu duk ɗan siyasa da yake jihar Kano ba mu san lissafin Barau kwacewa i ba, me yake tunani. Kowa yana da tunanin any slice mistake, yadda ƙasar nan take tafiya da wannan tsarin, any Kwankwasa zai iya dawowa APC, Abba zai iya dawowa APC. Yau ka zo ka bata da wani, ka je an cire wani, an je an yaki wani, ana rigima da wani, ya za a yi wani a raba shi da abincinsa, ya za a yi a cire wani? Kuma alhalin duk buƙatar da kake shiryawa akwai kuma wa'anda a ƙasa su suna can suna arrangement ɗinsu. To kaga ba amfanin magana, sai ka zuba ka yi siyasa kallo, kaga ina ta dosa.
To amma misali, wa kuke zargi da ƙoƙarin yana cire wasu?
To ai duk wannan abin a bayyana iki. Yanzu an ce ma wa icire Tigwarsu, in an ce wa icire ma Ramat, duk kowa ya sani, banda ƙananan mutane da aka kasa aka ta ko ina ka a basu su samu matsayi saboda za su zama matsala.
Amma misali
Kuma wannan abin muti da wannan abin abu ne na Allah ba na wani ba. Kuma duk wayanka ba ka kai ko ba ka kai wasu wayan ba, sannan kuma lamarin Ubangiji ba a masa haka.
To amma misali idan ka faɗi haka-
Kuma ina so in gaya ma a Kano, bayan gwamna baya gwamna. Billahi lazi la ilaha illa huwa, duk wannan kama kaman da yan birni yan suka zo suke zuga Barau, suke zuga shi i fito yi wai takarar gwamna ko a mutu. Da wa za ka yi siyasa, Barau? Ni yanzu a kudancin Kano ka je ka ibo wasu labilitin mutane, wai da su zaka zo. To ga mu ga su, ai mu ne matasa kuma mu ne masu jama'ar ko, kuma jam'iyyar ma mu ne masu ita.
To amma misali, ba za a ce dama kana adawa da shi sanata Barau ɗin ka fito kake kalubalantar ko kuwa?
Ba magana adawa ba ce. Na daɗe Baka ji, na daɗe ban yi magana ba. Ina magana ko Abba Bichi shi da dama sau da yawa na zo na faɗi aikace-aikacen da ya kawo jihar Kano, na zo na faɗi irin gudunmuwar da ya ba al'umma a Kano. Wallahi in gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf zai gaya ma alakarsa da Abba Bichi, za ka sha mamaki, saboda ya san sun haɗa kai ana ta kawo ci gaba jihar Kano da ƙasa. Ko da Abba Kabir zai yi handing over ya bawa Abba Bichi kujerar gwamna a jihar Kano, su yi handing over da shi, Abba gida gida yana da kyakkyawar fahimta da Abba Bichi.
To amma misali, idan ka faɗa haka, wai me yasa shi Sanata Barau dan ya ce yana neman gwamna kuke kalubalantarsa?
Ba ka ji, ba magana ba magana ni abin da nake ga magana, shi Barau da zai yi siyasa.
Look at siyasa, akwai mataki
Ƙungiyoyi da al'umma daban-daban da yake karɓa a siyasance.
In wannan bugen ce, Billahi lazi la ilaha illa huwa, in wannan bugen ce ta Barau, a kawo mai mutane su wanke shi, a kawo wannan, wallahi in wannan zami bai isa ya kama kafa wannan team ɗin da aka zo aka haɗa ba.
Wani team kenan?
Team aka haɗa na ci gaban jam'iyyar APC, team aka haɗa na wanda muka yadda Ganduje ya zama jagoran mu, team aka haɗa na wanda duk mai hankali ya san team ɗin siyasa ne, ba team ne na 'yan koyo ba, ba team ne na kamo wancan kamo wancan ba, kai dai ka yi rigima, ka yi suna.
Amma kun taba ji Sanata Barau ya ce ba Ganduje bane da
Ni ba ka ji ai magana Sanata Barau ba Ganduje bane, kai ba za ka san abin da na sani ba. Ko ba haka bane? Tunda ba harkar ka bace, harka ta ce, ni na san me na sani, kuma ni da ni ake yin wani abu. Ina so in gaya ma, sai a yaushe da ɗazu ban yi niyyar shigowa gidan rediyo ba, wallahi sai da na ji duk lokacin da su Ɗan Bilki Kwamanda suke ta hayaniyarsu da jagaliyancin su da neman kuɗin su da zage-zage da cin mutuncin wane yau ka ci mutuncin wane gobe, baka ganin ka tsufa, baka ganin lahirarka, baka ganin, wallahi duk ban yi niyyar magana ba. Irin su Shehu Isa direban nan, ba wanda iban mamaki irin wannan Shehu Isa. Shehu Isa direba ko sati 2 ba ya je da appointment ɗin Barau zai sauka, zai dawo team ɗin su Barau, zai shigo i.
Me yasa ya baka mamaki?
Mutala ya ce mu ba ma sawa mutum ya sauka, in ka ga dama ka je kai. Wannan bai samu ƙofa ba, kuma sai an haɗa shi da Abba Bichi. Ya ga Abba Bichi shine wai zai dawo team ɗinsa. Aka ce siyasa ba a mata haka, in za ka yi za ka yi, in ba za ka yi ba ba za ka yi ba. Capacity ka da kwarjinin ka shine zai sa a karɓe ka.
Amma ta yaya za mu ta yaya za mu yarda da kai cewar shehun nan ya je da takardar ajiye mukaminsa?
Shehun nan ba ko minti ɗaya. Me yasa Shehu ya fito yake maganganu, yake wasu maganganu wanda a mazaɓarka kai ba kowa bane? Ko wata 2 ba aka kore ka a mazaɓarka saboda kana haɗa musu rigima, kana zage-zage. Ka zo ɗin nan duk jihar Kano lokacin da ka butulce wa Shekarau, su Gandujan nan, su Mutalan nan, su Abba Bicin nan, duk su ne, duk wanda ka sani can kake zagayewa ana riƙe da kai. Yau dan kana tunanin ka je neman ka ajiye takarda ba a karɓe ka ba, shine zaka fito ka ci mutuncin Abba. To muna so mu gaya ma.
Amma misali dan ya fito ya ce mutanen Abba su daina taɓa Sanata Barau, ba haka ba, aka ce musu kule za su ce cas.
Mutu ɗaya. Ba magana To To ai ta sata sai ma mun ce waye Shehu, waye Shehu a Takarar majalisa ni ka to ni ka je ranar tambaya.
Mutumin da ya takarar majalisa kuma ya riƙe mukamai daban a jihar Kano.
Na me? Duk propaganda ce, duk ganganci. Alhaji Shehu wa waye Shehu? A mazaɓar sama ba wani bane shi wallahi a Tarauni. Wallahi bai isa ya shiga cikin stakeholder na Tarauni meeting ba, saboda ba su ɗauke shi mutum cikakke ɗan siyasa ba. Dan an zo ana ba ku girma, ku zo yau ku zagi wani, ku zo, ba na son siyasar zagi wallahi. Ko da Abba ya zama ɗan takara, za mu nemi su wa'annan su Barau ɗin su waye a zo a haɗa kai a ci zaɓe.
To amma idan kuma Barau ɗin ne ya samu fa, ya za ku?
Amma misali To ya ɗauko layi, kana neman mutum a duniya ka kai shi ƙasa, a cire shi daga matsayinsa, a cire wani da baka ji. Siyasa ba hauka bace. Yanzu Barau in kai shi Barau ɗin da wa'annan irin su Shehu, su Ɗan Bilki, irin wa'annan yaran shashashai su zo su dinga gaya ma maganganu kawai kana ɗauka na siyasa marasa amfani. Ina so in gaya ma, in za ka yi siyasa ka sani sai ka soma daga local constituency ɗinka. Constituency ɗinka a nan Tigwarza yake, a nan Murtala Sule Garo yake. Baka isa ka ci wannan constituency ɗin ba sai da su, billahi azim.
Amma ya koma sanata a karo na gaba.
An ka Sanata ba su taimake shi ba. Suwaye suka dawo da shi?
Kana Cewar sun taimake shi a zaɓen da aka yi a wancan
Billahi lazi ba dan Murtala Sule Garo ba, Barau bai isa ya dawo takarar wannan da zai samu DSP ba. Ba dan su Gwarzon sun zo sun rufa su Abba Bicin ba, billahi azim Barau bai isa ya dawo wannan sanatar da yake kai ba. To amma ina so in gaya ma, ba yadda za a yi ka ci zone ɗinka. Ka tuna fa 'yan binni ne suke zuga ka, suna gaya ma ƙarya kana ɗauka. Wallahi baka isa ka in ma yanzu takarar sanata ce, dawo da ita sai da gudunmawar Abba Bichi, Murtala, Barau, su Cidari, su wancan Tsanyawa, kunci Tsanyawa, Injiniya Sani Bal, rafa-rafan nan fa duk baka tare da su, kana rigima da su, kana so ka sauya mutanen da su ne constituency ɗinsu, su ne mutunci da wa za ka yi. Wa'annan 'yan riga da stati, 'yan cikin birni, su za su zo can su ciyo ma sanatan ka. Na baka shawara, DSP, wallahi in ka ɗauke wannan lamarin ka shiga wani tunja-tunja, wallahi bi babu za ka yi. A jihar.
Bi babu kuma?
Wallahi zai yi bi babu. Wannan da ike nema ba zai samu ba.
Kamar ya bi babu?
Sannan sanatan in an tura shi, wallahi za a kada shi.
Za a kada shi?
Wallahi za a Shi ya shi ya A ko ina, a ko ina.
Su za su kada shi? Mutanen cikin gida ko kuma a jam'iyyance? To amma ana cewa fa babu wani wanda ya riƙe jam'iyyar APC a jihar Kano da kuma yawan adadin muƙaman da aka bayar saboda shi Sanata Barau
Kai gaskiya kai tun mukamai na iska 150,000 50 dan ka ba wa mutane wannan appointment ɗin, me amfanin sa? Wanda ba fansho ba gratuity, ka ba wa mutane appointment a wata 150,000, why not? Sai me? Ina so a gaya ma siyasa ake yi, ba in lissafa ma wani, ba na son dinga Abubuwa yanzu, misali abin da Abba Bichi yayi, in ka ɗauko Western Bypass, 230 billion, Abba ne kawo shi ta sa jagorancin Asiwaju Bola Ahmed An soma, ana yi Western Bypass.
An fara aikin?
In ka ɗauko National Conference Center a hanyar Wudil, biliyan 150 wannan kuɗin, auke biliyan 60 wannan a hanyar Wudil, Abba Bichi ne ya kawo shi. Gwamnan Kano shi ya ba shi fili a wajen ake yi. In ka ɗauko National Stadium da ake yin ta a Bichi, ta kai biliyan nawa? In ka ɗauko wannan iya railway da za a yi a cikin Kano, ya kai biliyan nawa? Yanzu ka ɗauko Aminu Kano Teaching Hospital, duk Abba Bicin nan ne fa ya kawo. Kuma abban nan har yanzu fa bai ce ni na furta ina takarar gwamna ba.
Ga kuma Wujuji da ya
Ga titin Wujujin nan, ka gani, duk abubuwan nan da ake yi duk Abba Bicin nan ne. Yanzu Barau me zai iya zuwa ice ya
Amma misali, Sanata Barau ɗinnan ba ya kawo abubuwa daban
To me ya kawo kai a jihar Kano?
Al'umma da jika makoshi da
To yanzu me amfanin empowerment ɗin ma da izo ba hoton Tinubu? Ba hoton Tinubu a baburan da iraba, mutane ma sa gani suke shi yayi, kuma alhalin sa halewa Tinubu ce. Shi ma Barau ɗin ya zo ya empowerment ba hoton Tinubu. Kuma wannan abubuwan duk da su da dama an yi shiru, an zuba musu ido. To ina ba da shawara, mu so muke mu haɗa kanmu a jam'iyyar APC, ba ma san mu rigima da kowa, ba ma so muke mu gaya za a yi in wa'annan mutanen ba su dawo jam'iyyar APC ba, mu karɓi gwamnati cikin sauƙi. Amma Barau, yau ka cire wani, gobe kana takalar wani, jibi kana tunanin wani. Billahi lazi la ilaha illa huwa, in ka tafi a wannan layin, billahi lazi sai ka yi bi ba a jihar Kano.